Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Mira J. Insha Allahu yau ma ga mu cikin littafin marubuciya mai tarin ilmantarwa da faɗakarwa mai suna Komai Na da Lokaci. To fa, marubuciyar ta fara da cewa Bismillahirrahmanirrahim. Zaune suke a dining area, su uku ne a gurin, wanda alamu suka nuna cewa iyaye ne da ‘yarsu suke having breakfast. Misalin 9:30 a.m. kenan agogon Nigeria. Tangamemen falo ne da mai kallonsa zai tabbatar da status ɗin masu gidan. Ba sai an faɗi da baki ko a rubuce ba. Komai da ake buƙata na gararin rayuwa wadda zai sa a ce wannan falo ya haɗu babu wanda babu a ciki. Kama daga kan cushion, curtains, rug, chair da table da ke dining area duk da na garari ne. Duk na garari ne. Ba ƙaramin raɗa kuɗaɗe aka yi a wannan falon ba, ga ƙwan fitilu da duk wani dangin kayan wuta na gurin ya wuce na jigari-jigarin masu kuɗi. Waɗannan jigaggu ne da suke juya biyar ta zama miliyon daga gadon barcinsu. Talaka dai ya yi doguwar suma ya farka zai ɗauka mutuwa yayi aka laso masa ɓangaren aljanna, don ba lallai ya san akwai irin wannan jin daɗin ba a gidajensu. Ba ka jin motsin komai a gurin sai ƙarar cokala. A hankali kowa turawa yake yi wa uwar hanji domin ya tsaida ƙashin bayansa, saboda ya samu energy da zai yi kazar-kazar a cikin wannan duniya mai cike da abubuwan mamaki. Wacce yanayinta ya nuna cewa ɗiya ce ga ma'aurata biyun. Ita ta fara ajiye fork ɗin hannunta ta kalli iyayenta da suke kan jefa lomominsu. Murmushi ta yi ta yagi tissue ta goge bakinta ta jefa a cikin wani box ƙarami da aka ajiye domin hakan. Sake kallon su ta yi ta ƙyalƙyale da dariya, a tare suka ɗago kai domin ƙa'idar ‘yar tasu suke bi. Ita ce ta hana su magana while eating, so suna respecting muradin ‘yarsu, musamman abubuwan da take sanar da su ta fuskar addini da ƙa'idojinsa. Wannan dalili ya sa ya hana su magana ko su misbehave a cikin abin da bai dace a yi ana cin abinci ba. Ikon Allah, mama na lafiya dai ko? Cewar mutumin da yake a matsayin uba gare ta mahaifi. Da ina shirin ce muku consumers, amma yanzu na fahimci mommy ce consumer. Daddy, ta ƙarashe da wata dariyar. Dariya suka taya ta cike da nishaɗi da ƙaunar ɗiyar tasu. Duk duniya babu abin da Professor Ahmad da matarsa Dr. Rabi'atu suke ƙauna da so fiye da ‘yarsu ƙwaya ɗaya tilo. Duk faɗi tashinsu a rayuwa suna yin sa ne domin su sanya ‘yarsu cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Babban burinsu shine kar ƙunci ko takaici ya ziyarci rayuwarta. Ba they fail already, cause akwai abubuwa da yawa a rayuwa da kuɗi da izza ba za su iya sayan su ba, sai dai ƙaddararka ta baka. Wannan shi ake kira zanen ƙaddara, ba a canza shi, amma ana tsallake shi da haƙuri da juriya da mayarwa Allah al'amarinsa. Sabira kenan, wato ma dariyar yawan abincin da muke ci kike yi? To ai ke ce abar zargi, domin matuƙar ke kika yi abinci da hannunki gare mu zaƙinsa muke ji kamar me, ba ma sanin lokacin da muke overfeeding kanmu. Ke dai mommy, ki faɗi gaskiyarki, Daddy kawai ya ƙara girman filayen nomansa, ta sake cewa tana wa Dr. Rabi'atu dariya. Dariya Prof yayi ya shafa kansa ya ce, ai gwara mu ci mamana har da spare, ke da jibi zaki tafi gamawa gurin Umma. Yanzu haka sai mun ganki, riƙe ki za ta yi, ba mu san ranar dawowarki ba. Fara'ar fuskarta ne ta yaye ta rikiɗe zuwa damuwa cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙwalla suka taru a idanunta. Haɗa idanu dakta da Professor suka yi, sannan suka mayar kanta. A hankali Prof ya ce, "Mamana, kin san abin da zaki yi kuwa? To ba ƙwalla ce za ta tsiyayo daga idanunki ba, ruwan dalma ce za ta ɗiga a zuciyarmu. Faɗa min menene damuwarki a duk duniyar nan? Ko menene shi, duk girmansa kar ki rage, ki faɗa min zan miki shi, baki da matsala. Idan tafiyar ce ba kya so, ki faɗa min yanzu, ba sai an jima ba. An soke ta, babu ita kwata-kwata. Ke da gamawa sai ranar da kika ce za ki je da kanki, ba wai wani ya ce ki je ba. Umma ma zan fahimtar da ita." Murmushi ta musu ganin tashin hankali akan fuskar su, ta mai da ƙwallar idanunta ta ce, "No, Mommy da Dad, ba komai bane fa, just I'm going to miss you, that's all." Ajiyar zuciya dakta ta yi don tana masifar tausayin ‘yarta, ta ce, "Sure?" Kanta ta gyaɗa ta ce, "Pretty sure, Mom." Har da murmushinta cike da farin ciki Prof ya ce, "Har hankali na ya kwanta, wannan ma ba damuwa ba ce, za mu dinga kasancewa a video call. Ina ga ko sati kawai sai ki dawo, tunda abin haka ne, ko yaya?" Dariya ta ce, "That's my bestie." Yadda ta yi magana cike da shagwaɓa ya sa suka mata dariya. Prof ya ce, "Yauwa, that is pet. Ai farin cikin ki daga naira har biliyan zan iya kashewa in nemo shi. Ke komai zan iya bayarwa in samo miki farin cikin ki, sai dai abin da mallakarsa baya hannuna." Sunkuyar da kanta ta yi na second, sannan ta ɗago ta ce, "God bless you, my bestie. Zan ɗan kwanta, ka dawo lafiya. Bye." Ta ƙarashe da sumbatarsa a kumatu, ta tashi ta bar gurin. Da kallo suka bi bayan ta cike da tausayin tilon ‘yar tasu. Wayyo naira! Wato ɗakin da ta buɗe ta shiga sai ya ɗimauta wanda bai saba ganin irinsa ba. Lalle wannan matsayinta ya kai a faɗa a ƙara, autan Daddy, ‘yar gatan Daddy, shalelan Daddy. Domin zayyano zubi da tsarin ɗakin ma ƙauyanci ne. Sabira dai ta kere sa'a, sai dai fatan cikawa da imani. Da gudu ta wuce zuwa makeken gadonta ta faɗa ta fashe da kuka mai cin rai. Duk wanda zai saurari kukan nan ya san mai yinsa yana da wani abu mai ciwo da ya masa tabo a zuciyarsa, wanda yake jefa rauni wa gangar jikinsa. Tsawon lokaci ta ɗauka tana kukan har sai da aka fara kiraye-kirayen sallah ƙarfe 12:35 kafin ta tsagaita, dan kiran sallar na ɗaukan dodon kunnenta. Ta yi zumbur ta miƙe ta faɗa toilet ta yo alwala. Ya Allah, ya Allah, Allah na roƙe ka, ka bani juriya kan jarabawar da ka jarrabe ni da ita, ka tausasa zuciyata, ka ƙarfafe ni da tsaronka da tsoronka. Allah, kar ka halakar da ni ta dalilin wannan jarrabawar, ka bani ikon cinye ta. Allah, kai ka fi ni sanin abin da ka jarabce ni da shi. Allah, ka karɓi addu'o'ina, ka biya min buƙatata. Idan wani laifi na yi ka min wannan jarabawar, Ubangijina ka yafe min. Kukan da take yi ne ya ci ƙarfinta, kifewa ta yi akan abin sallar ta fashe da kuka mai ban tausayi. Gaskiya alhamdulillah Malama Sabira, yau kin kama karatun da wuri fiye da kullum. Ni ma zan samu in wuce gida yanzu, kar wannan ruwan ya tsugo ya tare ni a nan, dan na ga hadirin nan da gaske yake yi. Yana gama faɗin haka hadirin ya sake rugugi. Dariya tayi ta ce, "Ai kuwa dai malam, ga hadari nan yana kewayawa. To kin ga kenan gwara in samu in wuce." Shi ma ya ce yana murmushi, "Kar ka damu malam, ko ana ruwa za a kai ka gida. Ina da tambaya ne malam." Gyara zaman sa yayi akan kujerar da yake kai ya ce, "To Malama Sabira, yi tambayar ki, ina sauraron ki." Cike da damuwa ta ce, "Malam, kullum kai kake cewa in yi haƙuri, in yi addu'a, in bar wa Allah komai. To malam, yaushe addu'ar tawa za ta karɓu ne? Malam, ko dai wani laifi na yi wa Allah da ya min wannan jarabawar? Malam, ni sai yaushe za a karɓi addu'ata? Malam, ka duba ka gani, shekaru na fa yanzu sun kai 35. To wai yaushe ranar da kake min albishir da zuwanta za ta zo malam? Ina gudun fitina bayan imani malam, bakin mutane ya yawa a kaina." Ta ƙarase da fashewa da kuka. To fa, please comment and share. To mu je gaba. Hankalinsa a tashe ce, "Subhanallah, Haba Hajiya Sabira, bai dace a matsayinki ta musulma wacce ta yi imani da shika-shikan musulunci a same ki da irin waɗannan furucin ba. Na yi imanin cewa ke mace ce mai imani, mai hankali, mai natsuwa, kina da tausayi da son addini. Kina kusanta kanki da Ubangijinki a koda yaushe, kina da taimako, ke ba fajira ba ce a iya sani na. Duk da manzon Allah ya ce dukkaninmu masu kuskure ne, ba za a rasa laifin da za ki iya aikatawa na kuskure ba, amma ni ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa ganin ranar da kika aikata wani laifi a bayyane da zai sa Allah ya fushi da ke ba, ko kuma ya hukunta ki da ƙuntatawa rayuwarki ba. Ki sani Allah baya zalunci, ba zai zalunce ki ba, jarrabawa ce kawai ya miki domin ya ɗaukaka darajarki cikin bayinsa. Ki sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son bawa yakan jarrabe shi, kuma shi Allah baya jarabtar bawa da abin da ya fi ƙarfin shi da nassin Ƙur'ani. Fatima, ina so ki bar laƙabinki na Sabira yayi tasiri akan zuciyarki. Ki sani sunanki yana nufin mai haƙuri, to kin ga kar a ƙare ɗinkin ba kalmasa. Kan lokacin tsallake jarabawarki ce ta ƙarato, shaiɗan yake so ya tunzura ki ki janyo fushin Allah ya nisanta ki da damar da kika daɗe kina jira, ko a haramta miki ita ma kwata-kwata a rayuwarki. Sabira, shin kin taɓa ganin mai haihuwa? Nutsuwar da ta fara shigarta ce ta sanya ta girgiza kai a hankali ta ce, "Eh malam, but it was many years ago, ban fi 20 ba a lokacin. Mommy na ta karɓi haihuwar ƙanwarta a gida, mu biyu ne kawai da ita lokacin, so na taimaka mata da wasu abubuwa tunda ta ga na tsorata sosai, kuma sai ta ce in juya akalar karatuna ba zan gaje ta ba." Yar dariya ya ce, "Ashe dai ke matsoraciya ce." Yaƙe tayi tana share ƙwallarta. Ok, mu koma kan maganar mu. A lokacin da kuke karɓar haihuwa, yaya farkonta take? Kallonsa tayi alamar bata gane ba. Ina nufin yanayin wahalar da ta shiga ita mai haihuwar. Nazari tayi sannan ta ce, "Eh, a farkon abin yana mata kaɗan kaɗan har dai yayi ta gaba gaba." Yauwa, a ƙarshe kuma fa? Ina nufin lokacin da ta zo dab da haihuwa. Ɗan ya dumfaro duniya gadan-gadan. Gaskiya a lokacin ta shiga wani irin tsananin da ma shine dalilin firgicewa ta. Amma ɗan na faɗowa shikenan sai ta dawo kamar ba ita ba. Yawwa, to kamar haka ƙaddararki take. Kina ganin da matar nan ta yi wani yunƙurin maida yaron nan ko matsa cinyarta ko wani abu makamancin haka za a haifi ɗa mai ido? Kanta ta girgiza masa. Masha Allah, to ke ma haka ne. Yanzu da kika fara furta waɗannan furuci saboda kin shiga tsananin buƙatuwa ga samun abokin rayuwa, to a yanzu ne zaki zana jarabawarki ta ƙarshe a duniyar ƙaddararki. Matuƙar zafi da takurar da kike ji ta sanya kika karaya, shaiɗan ya tunzura ki kika ƙi amsar jarabawar hannu bibbiyu, to shikenan kin faɗi. Sai ki sake maimaita ajin jarabawarki kamar yadda kike biyan dukkan ajujuwan da kika faɗi a rayuwarki. Shin zaki so a jarabawarki ta ƙarshe a jami'a ki samu carry over? Girgiza kai tayi. To wannan jarabawar ma matuƙar kika yi kuskuren faɗuwa, zaki maimaita ta, kuma idan kika janyo fushin Allah, wataƙila jarabawar gaba tafi wannan zafi. Shin kina son faɗuwa a wannan jarabawar? A'a malam, tace da sauri cikin muryar kuka. To ki haƙuri, a sani na tsawon shekara 10 da na yi ina miki karatu a gidan nan, duk shekara sai iyayenki sun biya miki kuɗi kin je aikin hajji kawai don ki roƙi wannan buƙata taki da aka saka ki a gaba domin shi cikin dangi. Umara nawa kika je? Sau nawa kika yi azumi a ƙasa mai tsarki? Kin ɗauka Allah ya manta da ke ne? Sabira, ki buɗe kunnenki ki ji ni, Allah yana son ki, ya miki mafi girman jarabawar da cikin sauƙi shaiɗan zai iya kwashe ƙafafunki saboda damammaki da kika samu, amma kika jure. Lallai akwai wani tanadi da Ubangiji ya miki a duniyarki da lahirarki. Ki jure, ki cije kawai ki ƙetare wannan gaɓar. Ki yawaita azumi kamar yadda na san ki da shi.
Kar ki damu da maganganun 'yan bani na iya, tunda ke alhamdulillah iyayenki suna tare da ke. Kin ga baki da wata ƙalubale mai girman gaske. Ta nan ina so wannan karon ma idan kin je aikin hajji ki je ƙofar nan da nake faɗa miki, ki sake faɗa wa Ubangiji buƙatar ki, zai amsa miki insha Allah. In har lokacin ya zo ba mu ci goro ba kenan. Ya ƙarashe da wasa. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa. Insha Allahu alfarmar biyayyar da Sabira Dadi ta yi, Allah zai ba ta mijin da ba a taɓa tsammaninsa ba, mai addini, mai kyawawan ɗabi'u, wa ya sani ma ko ɗan Sudais ne? Yanzun kan dariya ta yi ya ce, yauwa Sabira, Allah ya share miki hawayenki alfarmar haƙurin da kika yi domin sa. Amin, ta ce tare da sauke ajiyar zuciya. Ta ji daɗin kalaman malam sosai kuma ta samu nutsuwa. Sallama ya mata ya tafi, kasancewar hadirin ya bi iska ya watse. Godiya ta masa sosai, tana gurin har ta ga fitar shi. Danne danne ta yi a wayarta sannan ta tashi ta yi gida. Ya tada motarsa kenan ya ji an yi alerting ɗinsa a waya, yana dubawa ya ga 100,000 daga account ɗin Fatima Ahmad, wato Sabira. Girgiza kai ya yi mata addu'o'in da ya saba don ya san ko ya kira ta ba za ta ɗaga ba. Har motar Prof da Dakta suka shiga suka saka ta a tsakiya. Riƙo hannunta suka yi. Prof ya ce, mama na, Allah ya tsare ki, Ubangiji ya kai min ke lafiya. Za ki samu Misbahu yana jiran ki a Bauchi a airport. Daga kin sauka ki kira ni, kin ji? Zan kira shi in gargaɗe shi ma ya ja min ke a hankali a motar nan. Kar ya kuskura ya yi gudu ya baki wahala. Tana murmushi ta ce, nice father, God bless you. Amin shi ma ya ce yana dariya. Dakta ta ce, dear, in kin je ki huta, kar ki fara yawon nan naki a rana wai ke zumunci. Baki saba ba, hakan zaki dinga dubawa. Amma idan kin nace to a kullum ki je gida biyu, kuma Misbahu ya kai ki banda tafiyar ƙafa. Kin ji ko? Yes mommy. Ok, Allah ya tsare ki gaba da baya. Ki yi kwanakin ki cikin farin ciki a can. Amin, nice mother. Sumbatar yatsun dakta ta yi ta ce, nice daughter. Sumbatar yatsunta dakta ta yi ta ce, nice daughter. Side hug Prof ya bata ya sumbace ta a kumatu ya fito daga motar yana jin kewar 'yarsa. Haka dakta tana ɗaga musu hannu suna ɗaga mata. Direban da zai kai ta airport ya ja motar. Ita kuwa jikinta a mace saboda tunanin surutun kakanninta na gamawa akan rashin aurenta. Shi yasa ba ta ƙaunar zuwan can. Amma wannan karon kakarta wacce ta haifi ubanta har da kuka wai ta je saboda ta daɗe bata je ba. Murna sosai familin ta na gamawa suka yi da zuwanta can saboda sun san za su sha ruwan kyauta. Ai ko sun samu don ta buɗe bakin jakarta sai raba kuɗi take yi abinta. Ta yi mamakin wannan karon har ta kwana ɗaya a garin kakarta bata mata maganar aure ba. Tun tana jiranta har dai ta saki jikinta sai da ta yi break. Misalin 11 rana jama'ar da suke zuwa gaishe ta sun ragu, sannan Hajiya Umma ta shigo ɗakin ta ɗauke da farar leda a hannunta babba. Kallonta Sabira ta yi ta mata murmushi bisa ga ɗabi'arta ta ce, kin ga taki, kin ga ta yaranki, tsohuwa mai ran ƙarfi. Dariya ta yi ta ce, ja'irar mata, kin zo kenan ko? Ta ce tana zama a kusa da ita. Kin san dai ke kika gayyato ni ko? Wai ke tsohuwar nan, me kika kawo min ne a ledar nan? Ta ƙarashe tana kallon ledar. Za ki ji ai idan kin yi haƙuri. To na yi, har da dariyarta. Gyara zama ta yi ta ce, Sabira. Na'am kakata. Wato dalilin da ya sa kika ga na ce na sa ki ki zo, wani taimako na karɓa miki a gurin wani malamin da yake ƙasa da mu. Yana ba da taimakon mutumin, to shine na faɗa mishi matsalar ki, shine ya ce zai haɗa miki wannan. To bayanin ne ban riƙe ba, na ce ki zo mu je ya miki bayani da kanshi, ke za ki fi ganewa. Cikin ƙanƙanin lokaci ɓacin rai da tashin hankali suka lulluɓe zuciyar Sabira. Muryarta tana rawa ta ce, kaka kika faɗa masa matsalata? To ba. Comment and share.
Wannan labarin ya faru a gaske. Dafa kafaɗarta tayi tace, "Eh Sabira, na faɗa masa ba don komai ba sai don tausayin halin da kike ciki da nake yi. Ina son dukka jikokina, amma na fi son ki duk kin fi su biyayya da nutsuwa. Burina a ce yau ga ki kema a ɗakin mijinki shine farin ciki na." "Oh God," Sabira tace tare da dafe goshi. Sai kuma ta janye tace, "Okay, yanzu yaushe ake samun shi a gida? Sai mu je daidai lokacin." Yauwa 'yar albarka, ai da na ɗauka sai na sha fama da ke kafin ki yarda. Murmushi mai kama da yaƙe ta mata tace, Kin ga da rana mutane suna yin yawa wa Malam Biliya. Bana son 'yan tsurku su san mun je balle a yi ta yayata maganar. Zuwa dare dai insha Allahu sai mu je. Allah ya kai mu, yanzu dai bacci nake son yi kaka. Ina fata ba wata matsala. A'a, babu komai. Kwanta ki baccin ki, zuwa azahar kya tashi. Murmushi ta mata tace, yauwa kaka, ashe kin gane. Ba dole in gane ba maganar babbar ƙawata. Dariya suka yi sannan ta tashi ta fice. Kulle ƙofar ta tayi ta kwanta abinta. Da daddare bayan sallar isha suka fice zuwa gidan Malam Biliya bayan sun yi sallama da sauran abokan zaman kakar tata da sunan za su shiga gidan ƙawar Hajiya Umma Fatima. Zaune suke a gaban malam ɗin bayan sun gaisa da shi Hajiya Umma ta ce, Malam Biliya, ga wannan jikata da nake faɗa maka cewa tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa cewa yana son ta da aure, sai dai a ce ta yi kyau, ta burge, ta yi menene, ta yi mecece. Ƙalilan ne suka. Haba kaka, ya isa mana, cewar Sabira. Hakan ya katse wa Hajiya Umma zancenta. Kallon yanayin kallon da take masa kawai sai da zuciyar shi ta tsoratar da shi lamarinta, sai dai yayi ƙarfin halin washe baki ya ce, ayya Hajiya, ashe ita ce wannan? Eh lallai gaskiya kuwa ga ta tabarakallah masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa. Malam Biliya ko? Ta katse shi tana masa wani irin kallo. Haka sunan yake Hajiya, ya ce cikin shiga taitayinsa da kama kai. Ba dogon surutu ya kawo mu gurinka ba, ka faɗa mana yaya za a yi da waɗannan magungunan. Ta ƙarashe da tura masa ledar gabansa, jiki na rawa ya buɗe ledar ya fito da magungunan ya zube su a gabansa ya fara ɗauko wani ya ce, kin ga wannan lalle za ki nema ki kwaɓa da shi ki dinga yi a ƙafarki da hannunki. Wannan kuma wanka za ki jiƙa shi kina yi da shi safe da yamma. Kin ga wannan kuma turare ne da za ki dinga shafawa duk lokacin da za ki fita daga gida. Sannan wannan kuma hayaƙi ne shi kuma da safe da yamma za ki dinga yi. Idan kin zo yin hayaƙin ki yi bismillah ki dinga ambaton sunan duk wanda zuciyarki take muradin aure. Ko a ina yake kuwa dole sai ya tako ya zo inda kike, domin ba zai sake samun nutsuwa da zuciyar shi ba sai ya mallake ki. Wani irin ƙasƙantaccen kallo ta masa ta ce, Allah ko boka? Hajiya Umma da Malam Biliya dukkansu a razane suke kallonta, kuma kowanne ya hango zallar ɓacin rai shimfiɗe a fuskarta. Hajiya Umma ce ta ce, Sabira, ki dakata min kaka, bana son ki ce za ki tare ni, cewar Sabira tare da ɗaga wa Umma hannu. Juyawa ta yi ta kalli Malam Biliya ta ce, kai kuma daman na zo ne in ga iya gudun ruwar ƙaryarka da tsaurin idanunka da kake ƙoƙarin haɗa ikonka da na Ubangijinka. Kai ba kowa ba ne sai zabgegen boka Biliya. To ina so ka sani boka, daga yau sai yau babu kai babu kakata. Ka je ka halaka kai kaɗai, halakar da ita da ka so yi daga farko ma mun barka da Allah ya nuna maka iyakarka da kasawarka, amma idan ka sake yin kuskuren rinjayar kakata zuwa ga duniyar halakarka, wallahi summa billahi sai na kai ka kotun shari'ar musulunci an fille maka kai. Hukuncin ka kenan bokaye, hukuncin ku kenan bokaye da masu duba a shari'a. Kuma ba sai na faɗa maka ba, ka san in na ɗaure ka a ƙasar nan ba ka da mai kunce ka, boka kawai matsafi. Tana magana ne cikin tsananin ɓacin rai da rinewar fuska, har rawa jikinta ya fara.
Ba Malam Biliya ba, har Hajiya Umma sai da ta tsorata da fushin da ke kan fuskar Sabira, dan ba ɗabi'arta bane fushi. Tashi ta yi ta ɗauki handbag ɗinta, ta buɗe, ta ciro kuɗi kimanin 200,000 ta watsa masa a gurin, ta ce, "Gashi nan, idan talauci ne ya sanya ka bokanci, ka daina ka nemi sana'a. Idan kuma son zuciyarka ne," sai ta buga masa yatsunta biyu, sannan ta ce, "Try me and see." Sannan Hajiya Umma ta kamo ta harhaɗe shi, sannan ta ja ta suka fice suka bar Malam Biliya sharkaf da zufa, don maganar gaskiya a matuƙar tsorata da gargaɗin nata. Sai dai gefe guda kuɗaɗen ne sun ƙara masa gudun numfashi. Shegiya naira. Da kyau mai Sabira, idan Malam Biliya ya ƙi tayinki, rayuwarsa tana cikin kwale-kwale, sai in ce Allah ya kawo igiyar ruwa ya juya. To fa, ina ga a nan za mu tsaya, masu sauraro. Muna fatan alkhairi daga duk wanda yake bibiyan channel ɗinmu, da fatan wannan labari zai ƙayatar da ku. Kuma sannan insha Allah muna muku albishir, za a ci gaba da sauran littattafan insha Allahu. Ku bibiye mu, ku saurare mu, ku ji aman mu. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙayatar da ku da daɗaɗɗen labarai da za ku kasa haƙurin jure jinkirin zuwansa a gare ku. Ma'assalam.